Takwas, abu na takwas, ‘yan uwa musulmi, a gurguje, shine akwai buƙatar gwamnati ta sanya ido, ba ido kaɗai ba, har da hanci da kunnuwa, ta sanya akan wannan wato agence, wato wannan ta bourse ANAB kenan ko ANAB. Akwai buƙatar gwamnati ta ɗauki mataki kan ANAB. Ina nihin ta sa ido sosai, ta ɗauki matakin sa ido. Dole ANAB, ma'aikatan ANAB su ɗora yin abin da ya dace. Yanzu wannan agence ɗin ta ANAB, wallahi tallahi, in aka bincika akwai yiwuwar a samo ɓanna da yawa ciki. Abubuwan da aka kafa ta akai ba ai. In dai kai ba wani ba ne kuma ba ɗan wani ba ne, sai ka ga abu ya baka wahala, ya gagara. Ya kamata a ce kullum a Nijar kowace shekara ma ana samun bourse na karatu China, bourse na karatu ƙasashen waje. To me yasa sai ɗan wane ko ɗan wane kaɗai zai tafiya? Ya kamata a ce cikin HDN wanda ƙwaƙwalwar shi take ja shi ya kamata ya tafi. A tura waɗanda suka dace. Amma me yasa in dai kai ba ɗan kowa ba ne a cikin ƙasa, to akwai wahala ka iya samun irin wannan bourse bourse ɗin wanda ake zuwa ana yo karatu manyan ƙasashe, kuma alhali akwai HDN masu ƙwaƙwale, sai dai su mutu a turbuɗe ta cikin ƙasar Nijar da kwanyarsu. Saboda shi ba kowa ba ne kuma ba ɗan kowa ba ne. Bourse da gwamnati ta ba da izinin a ba 'yan ƙasa kuma take zuba kuɗi, to kar a yi bourse da bourse. Ya kamata a bibiya ana badawa. Wallahi akwai waɗanda bourse ɗinsu kawai haka ake mai kurwa ake mashi, kuma in an mai kurwa kuma can ga takarda sai a ga an ba da. Kai, ni dai cikin shawara ta wadda nake ba gwamnati don gyara karatun école na Nijar da kuma daɗaɗa shi, shine ta sa ido ƙwarai akan lamarin ANAB. Kawai duk wanda ba su yi a janye su a kawo masu yi. Bakinta kenan wurin.